Wanzu wani da ya zo, yarsa ta zo ta ce ita lalle ga wanda take so. Uban ya ce shi kuma lalle ga wanda yake so. Muka kira shi Hizba, ga yarinyar. Yace, malam, ni wanda na kawo mata mutumin kirki, yana da sana'a kuma yana da mafaɗi, ko da yayi ba daidai ba akwai wanda zai kira shi ya masa faɗa ya ci. Ka ba wa mai kunya yarka, shi yasa nake so in bashi, kuma ba shi da wani aibi, amma ta ce ba ta so, to ba zan tilasta mata. Ita kuma wanda ta kawo ni ban nutsu da shi, ni ma ba na so. Tunda ba ta son nawa, ni ma ba na son nata. Amma malam, tunda ka kawo mu waɗannan ƙabali da ba'adin da ka kawo, to na yadda ta auri natan, ta auri nasar na wanda take son, amma komai zan yi, amma matsala ta taso, dan na san za ta taso, to kada a neme ni, ba zan shiga ba, dan abin da nake gudun ko ba za a dora min shi. Kin yadda? Ta ce ta yadda. Kin yadda? Ce yadda. Ya ce to ce ya kawo kaya. Kai malam ka zama shaida, ce a kawo kaya. Aka je aka kai kaya, aka sha biki, duk bai nuna wata damuwa ba da sauransu. Kaga wani abu na Allah, wata 4 da yin auren ta samu ciki. Malam, sai yaron ne mata duka ya koro ta. Ta je gidan uba, ya ce a'a, ai yadda muka yi da ke da ki tafi Hizba. Yace ai shekarun da muka yi ba na banza ba ne, da mun ga mutumin kirki muna ganewa. Shekarun ne ka gani, ko ban yi karatu ba, shekaru na suna nuna min yanayin mutum. Mutumin da bai da sana'a, bai da mafaɗi, bai wani karatun addini ko na zamani mai ƙarfi ba, bige-bige yake yi. Ka gani, kuɗin haya ya ishe shi. Yanzu an yi ciki, ya fara jin haushinki. Bai ma san ɗabi'an mai ciki cewa tana tsattar da miyau ba, bai san ɗabi'an mai ciki tana son ta ji wari ba, bai san ɗabi'an mai ciki tana jin kaza ba. Duk ba ilimi na rayuwa. Shi sa mafi ake sakan mata da ciki. Saboda ka saba tana ma kwalliya, tana ma sannu da zuwa, in ta samu ciki sai ta ki sannu da zuwan, ta ki kwalliyar. Ka sa turare ta kama faɗa, ka kawo kifi ta watsar, ka shafa turare ku ta rigima. Zo na haka ya ce matarsa kawai ana ruwa, ta ce masa ita lalle sai ta ci abin nan tsire. Ta dinga masa bala'i. Ya ɗauki lema ya fita ya tafi neman mai tsire, duk da ya ba tsire sun tashi. Aka ce masa akwai wani, to shi tsiren a cikin gida yake, ya je ya tafi gurin, ya je ya kwankwasa, ya ce tsire yake so. Aka ce sai ya tsaya a ɗan ya yi sanyi a ɗumama. Aka sake gasa masa tsiren da aka yanko. Yana zuwa da tsiren, ta ce ita kuma yanzu ba ta so, ita kuma kifi take so. Ya ce wallahi an ban da malam an karantar da mu waɗannan ɗabi'un, da sai na gaggala mata mali a gidan, da a gidansu za ta kwana.